Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Akan Idona na marubuciya Rahama Kabir, wanda ke zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Adim nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda dukkan lamura suka wargajewa dukkan gidajen alhajojin nan uku. Gidan Alhaji Maina komai ya hargitse, dukiyar tafiya take, an rasa inda take tafiya. Haka gidan Alhaji Nasir, haka ma ɓangaren su Alhaji Tahir. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Saifu duk lokacin da ya tuno da iyayensa, musamman mamansa, hankalinsa yana tashi. Amma duk da haka ya ƙi neman su, domin yana so sai ya cika shekaru kamar yadda ya tsara kafin zai koma gare su. Yana ta aikinsa da albashi mai tsoka, ba shi da sauran damuwa. Haka ma Salim ya mai da hankali sosai a karatun shi. Sai dai wani lokacin yana yawan damun Saifu da zancen mamin shi da ta rasu da kuma danginsu. Har da kuka yake mishi, sai dai Saifu ya lallashe shi, ya bashi baki, ya mishi wayo tare da alƙawarin zai kawo shi Kano. Haka rayuwarsu ta ci gaba. Yau ma ta kama Asabar, tun wayewar garin Salim ke yi wa Saifu rikici. Da ƙyar lallaba shi ya tafi makarantar Islamiyya. Ya mishi alƙawarin da yamma za su fita wajen shaƙatawa, ya hau da shi lilo. Hakan ya sa ya tafi makarantar. Ƙarfe 2 na rana aka taso su, ya je ɗauko shi. Tun a hanya ya dame shi akan yana so ya sha ice cream. Lalle sai dai ya je ya siyo. Saif ya soma lallashin shi akan ya bari zuwa anjima su je, amma fir ya ƙi. Ba dan ya so ba ya karya akalar motarsa ya wuce da shi can wajen unguwar Rimi dan ya siya mishi. Suna isa ya fakin suka fito, ya siyo mishi har da yogurt, sannan ya haɗo musu da snacks. Suka fito, ya sanya kayan a bayan kujera suka shiga mota. A hanya sai ya hango wata supermarket, ya ce bari ya tsaya ya yi musu siyayyar kayan ti da sauran abun buƙata, dan na gidan sun kusa karewa. Ya fakin suka shiga ciki, Salim ya hango kayan wasan yara irin su mota da bindiga da keken yara. Cikin shagwaba ya nuna wajen kayan. "Abba, ka siya min kayan wasa, mota da bindiga." Saifu ya ɗaura fuska, "Yaushe na siya maka mota ka ɓata? Ka bari na yi siyayyan mu mu wuce, bana son rikicinka." Ya kama hannunsa ya ɗauki kwando suka shiga wajen kayan masarufi da ciye-ciye. Salim yana ta murza ido da ɗayan hannun nasa alamun zai yi kuka. Saifu bai kula shi ba, ya saki hannunsa ya shiga ɗaukar abin da suke buƙata. Ganin hankalin shi ya ɗauki agun siyayya ya sa Salim ya sulale ya isa ɓangaren kayan wasan. Ya ɗauki motar yana juyawa a hannunsa, sai murmushi yake zubawa. Bina ita ma ta kasance a cikin supermarket ɗin da ta zo yi wa kanta siyayya. Har ta gama sai ta bullo ta wajen kayan wasan yaran. Har za ta gota Salim sai hankalinta ya kai kansa, ta koma ta tsaya gefensa. Sai murmushi take mishi, shi ma kallonta yake, ta ce, "Kana so ne?" "Eh, ki siya min, kin ga tana da kyau ko?" "Ai kuwa ta yi kyau sosai. Ita kaɗai kake so?" "Ina so har da bindiga." "Ko ke ɗauki mu je na biya kuɗin ko?" Salim ya ɗauka cike da murna suka isa wajen biya. Ta miƙa kayan da ta siya, aka faɗa mata kuɗin tare da na Salim, ta miƙa ATM ɗinta aka cire akawun ɗinta. Suka zuba mata kayan a leda ta ɗauka. Ta tsuguna wajen Salim tana jin son sa a zuciyarta. Ta ce, "Ya sunanka?" "Salim." "Masha Allah, suna mai daɗi. To ka je wajen mom ɗinka, ni zan wuce ko?" Salim ya bata fuska cikin son yin kuka. "Momi, kar ki tafi, kin ji? Tsaya mu tafi tare." Bina ta zaro ido cikin mamaki. "Ina mominka?" "In na tambayi abbana sai ya ce ta rasu, ba za ta dawo ba, amma za mu ganta wata rana a Kano." Nan da nan tausayin shi ya shige ta, cikin kulawa ta ce, "Kar ka damu, zan damu sake haɗuwa ko? Bari na je, ka ji yaron kirki." "To momi, ki dawo da wuri." Bina ta sakar mashi murmushi sannan ta miƙe ta ɗauki ledar siyayyarta ta wuce. Salim ya shiga binta a baya, suna isa bakin ƙofar fita ya tsaya yana hango ta. Har ta isa bakin titi ya buɗe murya da ƙarfi ya ce, "Momi, ki gaida gida." Yana ɗaga mata hannu daidai lokacin Saifu ya ƙaraso wajen biyan kuɗin. Yana duba inda zai gan shi. Ya hango shi yana ɗaga mata hannu, ita kuma har ta samu NAPEP ta shiga. Bai samu ganin fuskar ta ba. Ya buɗe murya ya kira Salim, ya juyo da sauri. Fuskarsa cike da murna ya rungume shi yana cewa, "Abba, momi ce ta siya min, yanzu nan ta wuce, ta ce za ta ƙara dawowa."
Saif ya ɗaure fuska ya kai kallon shi ga mai amsar kuɗi ya ce, "Dan Allah, a gun nan wata mata ta bada kuɗin kayan da ta siya yaron nan." "Yi, bata jima da fita ba, ka san ta?" "Ban san ta ba, saboda ka san customers suna da yawa." "Okay kawai," ya ce, mika ATM ɗinsa aka cire kuɗi, ya kwaci ledojin suka wuce. Sai da suka shiga mota ya fara yi wa Salim faɗa akan kar ya sake karɓa abu a gun kowa in dai ba shi ne ya siya mishi ba. Salim ya kwaɓe fuska kamar zai yi kuka, haka suka isa gida cikin rashin kuzari. Bayan sun isa gida ne ya kwaɓe mishi uniform, ya mishi wanka, suka fito ya soma shafa mishi mai. A nan ne Saif ya shiga rarrashinsa tare da yi mishi nasiha irin wadda kwakwalwarsa za ta ɗauka. Cikin kankanin lokaci ya ware suka shirya. Saifu bai yi ƙoƙarin hana shi wasa da kayan da Bina ta siya mishi ba. Ya bar shi saboda gudun rikici. Bina tunda ta koma gida tunanin Salim ya tsaya mata a rai, musamman lokacin da ya kwala mata kira da sunan Momi, sannan da ya ce mata mominsa ta rasu. Tausayinsa ya kama ta sosai, tana jin son yaron a zuciyarta. Tana son ta ƙara haɗuwa da shi, sai dai bata san a inda suke ba. Sai ta ji dama ɗazun ta jira sun fito ta ga baban shi, daga nan sai ta shiga Napep ɗin. Amma ina, bata yi hakan ba. Bayan kwana 2 haka tunanin Salim ya riƙa yawo a zuciyarta, ta kasa mantawa da shi tare da kamannin shi, har mafarkinsa sai da ta yi. Sai abin ya fara damunta da son sani inda za ta gan shi. Ta tuna cewar da uniform ɗin Islamiyya ta gan shi, sai dai hankalinta bai kai kan bajansa ba, balle ta shaida sunan makarantar. Hakan har zazzaɓi ya so sanya ta, sai da ta yi da gaske ne ta dawo cikin hayyacinta. Ta kawar da tunanin Salim ɗin dan dole ta ci gaba da harkokinta. Sai dai kuma abin mamaki ta tsinci kanta da yawan zuwa supermarket ɗin, ko Allah zai sa ta kuma ganin su. Amma shiru har aka ɗauki kimanin mako 2. Ɓangaren Salim ma kullum cikin zancen mominsa da ya gani a supermarket da ke yi wa Saifu. Ya hana shi sakat, tun abin baya damun Saifu har ya zo ya fara tunanin ko yaron ya yi gamo ne. Wasu wasa shi ma yaron ya soma zazzaɓi, har sumbatu yake yi shi kaɗai, ko bacci yake yi sai ya tashi da magagi. Sai da ya kwana 2 baya zuwa makaranta, hakan ya sa Saifu ya dukufa da yi mishi addu'a sosai yana tofe shi. Da ƙyar da su goshi ya samu lamarin ya ɗan yi sauƙi har ya ci gaba da zuwa makaranta. Amma lokaci zuwa lokaci yana mishi maganar momin, sai dai ya lallashe shi. Ranar Lahadi Bina ta wayi gari da son zuwa wajen wani shaƙatawa da ke na unguwar Rimi. Na haka bayan sallar la'asar ta shirya cikin doguwar riga ta lace milk and green, ta yafa mayafi, ta yane kanta. Takalmi kuma ta ɗauki flat shoe fari, ta ɗauki jakarta ta fice. Babu wani make up da ta yi, amma ta yi kyau. Ta fito ta samu Napep ya wuce da ita wajen. Suna isa ta biya mai Napep ɗin, ta isa bakin gate ɗin ta biya kuɗin shiga, aka buɗe mata gate ta kutsa kai ciki. A hankali take taka ta isa wajen wata rumfa da kujeru guda uku, tebul a tsakiya, ta zauna. Ta zaro wayarta ta soma danne-danne cikin nutsuwa. Waiter ne ya zo wajenta ya tambaye ta me za a kawo mata. Ta ce ruwa kawai. Ya tafi cikin sauri ya je ya kawo mata. Bina tana kurɓa tana chatting da Anti Fa'iza, tana ba ta labarin aurenta da za a yi da Ma'aruf. Sosai Bina ta nuna murnar ta, ta musu addu'a da fatan alkhairi. Har ta ɗora da yi mata alkawarin za ta zo a sha biki da ita. Cikin ikon Allah sai ga Saifu sun shigo wajen yana riƙe da hannun Salim. Suna tafiya yana mushi hira irin tasu ta yara. Su dama sun saba zuwa wajen dukkan weekend. Salim ne ya hange ta sai zabga murmushi take yi. Ai kuwa ya bincike daga hannunsa da baban ya mishi, ya ruga a guje zuwa wajen rumfar da take zaune. Ya rungume ta ta gefe yana tsalle cikin jin daɗi. Har ya kusa yar mata da waya, ta ajiye da sauri akan tebur, ta ƙwace rukon da ya mata. Ta juyo da shi suna fuskantar juna. Tana ganin shi ne ai kuwa ta saki wani ƙayataccen murmushi. My Salim ta ce, ya ce, "Yes mom, shine kika daɗe ban ƙara ganin ki ba. Afuwan son, kana lafiya?" Ta faɗa tana kama kumatunsa, ya ba ta amsa yana dariya. Saifu da sauri ya ƙaraso wajen ya rungume hannu yana kallon drama. Sai da suka kare maganar su ne ya isa ya kamo hannun Salim ya ɗaure fuska, ya juya za su wuce. Da sauri Bina ta miƙe. "Malam, ya haka? Ka bari mana mu gama ganawa sai ku wuce." Saifu bai tanka ta bai jayi suka soma tafiya. Cikin sauri Bina ta haɗe kayanta ta sanya a jaka, ta kira waiter ta bashi kuɗin ruwan da Ya kawo mata, ta bi bayan su Saifu har wajen inda ya fakin ta samu har sun shiga mota yana ƙoƙarin tadawa. Ta ƙarasa da gudu ta buɗe mazaunin baya ta shiga ta zauna. A fusace Saifu ya fito ya buɗe gefen da take zaune. A tsawace ya ce, "Malama, fitan min daga mota kafin na tara miki jama'a. Da za ka tara mutane da wasan zai fi armashi. Bai kamata ka yi min haka ba in kana son mu rabu lafiya. Za ki fito ko kuwa sai na baki mamaki?" Bina ta fito tana mai cizon gefen bakinta. Ta cika tab da haushin abin da ya mata. Har ma magana ta kasa. Salim kuwa sai kuka yake yana cewa, "Momi, zan bi ki, kar ki tafi ki bar ni." "Kai min shiru ko na fasa maka baki," Saifu ya ce a tsawace yana mai shiga motar ya sanya mata ki ya tayar. A gabanta ya ribas ya baɗe ta da hayaki ya figa da sauri ya bakin gate ɗin. Bina ta kwafa ta nufi gate da sauri suna fita. Tana zuwa wajen ta fice ta tsaida mai Nafiyau. Ta nuna mishi motar Saifu ta ce ya bi bayansa kar ya bari ya ɓace musu, za ta biya shi ko nawa ne. Mai Nafiyau ya ji batun kuɗi sai ya shiga bin sa sau da kafa saboda ya kwashi kuɗi. Saifu bai san tana bin su ba dan tunda ya hau titi hankalin shi ke kan Salim, yana ta fama da shi akan yayi shiru ya daina kukan amma yaƙi. Cikin damuwa ya nufi gidan da ya samu gida don ya samu ya rarrashe shi saboda ya fahimci ita ce matar da ta siya mishi mota ranar na a supermarket. Shi tsoronsa kar a ce yar kidnapping ce saboda duniyar ta zama abin tsoro, musamman ma da abin ya soma ɓaci. Haka suka isa gida duk Salim ya rikice mishi. Suka shigo falo ya jawo shi jikin shi yana lallashi. Bina suna isa ta tambayi mai Nafef kuɗinsa, ya ce ta bashi 2,000. Ta ciro 3,000 ta bashi, ya amsa yana godiya sosai ya wuce. Ta isa wajen gate ɗin ta buga, mai gadi ya buɗe ya tambaye ta wanda take nema. Cikin ƙarfin hali ta ce Salim. Mai gadi ya jinjina lamarin ya ce ta jira ya sanar da mai gidan. Ta ce to. Yana juyawa ta biyo bayansa bai sani ba har suka isa cikin falon. Kafin ya yi magana ta riga shi. "Baba, ka je kawai, na riga na shigo." Ya juyo da sauri. "Yarinya, da kin jira na sanar masa kafin ki shigo." Salim yana jin muryar ta ya rugo da gudu ya rungume ta. Sai bu miƙewa yi cikin mamaki baki buɗe yana kallon ikon Allah. Mai gadi ya tafi ya koma bakin aikinsa. Bina ta karaso cikin falon ta zauna akan kujera ta ɗora Salim akan cinyarta. Saifu ya zauna yana kallon su bai ce komai ba. Shi dama ba mai surutu ba ne, kuma in abu yana damunsa sai ya shiru saboda muskilancinsa. Yana sauraron hirarta da Salim sai da ya gaji da jinsu ne ya miƙe sai yana cewa, "Dan Allah ki tashi ki tafi ki fita daga rayuwarmu, in ba haka ba hukuma za ta shiga tsakanina da ke." Bina ta murmushi ta miƙe tana riƙe da hannun Salim. "Me yasa kake son ganin kukan ɗanka da damuwarsa? Bai kamata ka ce na fita a rayuwarsa kai tsaye ba. Dole sai mun bi komai a hankali. Fada da hargagi ba zai yi maganin komai ba face ya haifar da dana sani. Wannan yasa na biyo ku don ka gane cewa ni ma ina da naci." "Naji, duk ki adana kalamanki ki daina bibiyarsa. Malam, in dai ni muguwa ce da tun ganin farko da ne masa na cutar da shi. Ya kamata ka fara tsayawa ka san wace ce ni kafin ka yanke hukunci." "Ba na buƙatar sanin komai naki, malama, ki fita daga rayuwarmu." Bina ta murmushi bata ce komai ba ta tsuguna ta ɗago haɓar Salim ta ce, "Mai Salim, zan tafi amma zan ƙara dawowa don bana son ganin hawayenka. Ka yi min alƙawarin ba za ka sake yin kuka ba ko na tafi." Salim ya gyaɗa mata kai, "Yauwa my boy, in kuma kai kuka ba zan dawo ba," ta faɗa cikin shagwaɓa. Salim ya kwashe da dariya ta miƙe ta juya ta soma tafiya. Salim yana yi mata bye bye. Har ta isa bakin ƙofa sai ta juyo tana kallon Saif wanda shi ma ita yake kallo. Duk ya kosa ta fice, shi dai hakan nan kawai ji ya tsane ta. "Kar ka yi tunanin ba zan dawo ba, ina son Salim kuma ba za ka iya raba wannan soyayyar ba. Gwara ka bi ni a hankali dan ni mutum ce mai mugun naci. Bana buƙatar sanin ko kai waye. Ka bar ni na raɓi Salim dan na riƙa ɗebe masa kewar maman shi har zuwa lokacin da zan yi nesa da ku. In kuma ka ki haɗa ni, in kuma ka ki ka haɗa ni da jami'an tsaro za ka sha mamaki dan baka san ko ni wace ce ba." Tana kaiwa nan a zancenta ta fice tana yin murmushin mugunta dan ta hango jikinsa yayi sanyi. Dama barazana ce kawai amma ba abin da ta isa ta yi. Ta fice ta samu Nafef suka wuce. Safi ya zauna ya dafa kai yana tariyo maganarta. Kamar daga sama ya ji Salim yana ce masa a cikin shagwaba, "Abba, momi ta tafi, ka ce ta dawo." Safi ya ɗago kai yana masa murmushin yaƙi. "Za ta dawo, kar ka damu kaji. Je ka wajen inda ce maka wanka, za mu je masallaci."
Ya tafi da sauri yana jin daɗi. Sai ya riski kansa da girgiza kai yana mamakin wannan baƙon lamarin tsakanin Salim da yarinyar da bai santa ba. Addu'a ya shiga jerowa akan Allah ya shiga tsakaninsu, ya raba su lafiya. Mina tana isa ta saki ajiyar zuciya, ta zauna a kujera ta lumshe ido tana mai tariyo irin ƙarfin halin da ta yi yau. Tana ji a jikinta kamar ta san Saifu, duk da bata taɓa sanin sunansa ba. Amma bata gane inda ta san shi ba. Sai kawai ta bar shi, kila kama ce ya mata da wani. Haka ta ɓata lokaci tana tunanin Salim. Da yake tana fashin sallah, sai bayan isha'i ta miƙe ta shiga toilet ta yi wanka ta fito. Ta dafa indomi ta ci, sannan ta kwanta. Ƙarfe 9:30 Safiyan ya kira ta, suka lula da hirarsu ta masoya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi sauraro.